Makoma, makoma.
Wallahi tallahi. Wallahi ba aljanu ba ko ifritai ne a cikin gidan nan. Wallahi tallahi sai na fita.
Hajjaji, a yanzu fa kuka ba shi bane maganin matsalar mu. Mafita ya kamata mu nema.
Menene mafitar? Na kira Amina Hatsari, gashi wayoyin duk sun ki tafiya, waya a toshe. Shi kaɗai ne mafita da zan kira shi ya fitar da mu daga cikin gidan nan.
Akwai mafita guda ɗaya wadda in mun bi ta mun yi amfani da ita za mu iya ficewa daga cikin gidan nan.
Faɗa mana, faɗa mun, faɗa mun, faɗa mun me mafitar, faɗa mun.
To amma idan tsautsayi ya sa wannan hanya ta suɓuce mana, to babu wata hanya da za mu iya fita daga cikin gidan nan sai dai mu ɗauki gidan nan a matsayin makomar laifukan da muka aikata. Mu rungumi ƙaddara har zuwa lokacin mutuwanmu.
Faɗa mana, faɗa mun, faɗa mun, faɗa mun me mafitar, faɗa mun.
Eh, aikata alkhairi shine zaka ga alkhairi. Wanda ya yi sharri lallai bayyan tasiri. Makoma, makoma.
Ya kamata a ce da kujera wallahi da ɗan ɗan taka.
Kai Dini. Dini.
Hajjaji.
Wannan fa ban fa yarda cewa takardun nan fa ba sa hannunka ba.
Hajjaji, na fahimci ba kya so mu fita daga wannan tsafaffen gidan. In sako ne ki caje ni?
To ai da haka wannan wankin hula zai kai mu dare yanzu fi sabilillahi Dini, ta yaya ina mutum zan haura wannan katangar?
Idan na fita zan nemo tsani guda biyu. In saka miki ɗaya, in hau ɗaya in sako miki ɗaya. In ya so kuma sai ku fita kan shi ku fita.
Dini, me nake gani haka na ƙoƙarin ka fita katanga duk ga ƙofa?
Lalalaca.
Akwai kuɗin da na ɗauka na ba mata bawa, kina ji na ko? Kuɗin Ghana ne, sai na ce mata kuɗin ₦50,000 ne, saboda ba wani abu ina so ma dai ki fara sato min wannan kuɗin. Kin gane ko? Idan kika sato kuɗin, daga kan wannan kuɗin ta bawa za ta fara ganin masifu kala-kala da bala'u kala-kala, saboda yadda ta bawa ta yi min korar kare a gidanta. Wallahi sai na walaƙanta ta bawa a duniya ita ma.
Ka kula dan Allah dan Annabi, kar ka manta dan Allah ka sako tsanukan manya dan Allah ka zuzzuro mana ma baba guda ɗaya ba wallahi, tunda muna da yawa cikin gidan nan.
Sauke ni, sauke ni. Sauke ni, sauke ni. Ah! Ah! Bako!
Ne za ka ga alkhairi.
Mugunta to kai siriri, wanda ya babba shi ne za ya ga mummunar makoma. Makoma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hanya guda ɗayan da ta rage mana wacce muke ganin ita ce mafita a wurinmu, ita ma ta gagare mu.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ni fa na fuskanci akwai abin da yake faruwa a gidan nan. Ni da mutanen gidan nan ana ta ɓoye mana. An ƙi a faɗa mana abin da yake faruwa. Wai dan Allah Jaji, me yake faruwa ne a gidan nan ne?
Kaga kai fi mai wankin nan ka fi iya yi fa. Kai yanzu abin da ka gani ishara a waje bai ishe ka ishara ba.
Da sannu gidan nan zai zamo kamar kabari. Kushewar dukkan wani marasa gaskiya a gidan nan.
Idi, me ka ce?
Ah, ba wani abu na cewa. Koma dai menene? Allah ya taƙaita mana wahala. Ya kiyaye.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Wa alaikum salam. Gaje, ta ina kika shigo?
Ta sama na shigo.
Haba Gaji, haba ƙanwata. Menene abin faɗa haka da tada haƙarƙarin wuya? Daga tambaya.
Haba, sai tambaya guda ɗaya kuke ta min. Kin tara shashashin yaran nan a gurin nan sai faman tambaya ɗaya kuke ta min. Idan akwai wani abun ne ku gaya mun mana.
A'a, ba komai, wallahi babu komai, lafiya ƙalau. Alhamdulillahi.
To shi kenan, tunda kin ce lafiya, dama ni haka nake so. Dama kin san yaya ba wani abu ba ne. In 50,000 ɗin nan da na zo na kawo miki na uwar ɗaki na. Shine sai ta tambaya. Da ta tambaya ta ce za ta yi uzuri da shi, sai na ce to shi kenan, bari in zo in karɓan mata. To yanzu naira 50,000 ɗin nan za ki ɗauka ki bani in je in kai mata, za ta je ta canjo su.
Wanda abinki yanzu kin ga sai kin ɗaga daga wurin nan don kuɗin suna nan na soke su a cikin zanen gadon nan can.
A to ai barin ɗan da nan gefe. Ɗan matsa kaɗan. Oyo Allah.
Wallahi in gaya miki, ai biki je da nake jin daɗin kuɗin nan ba.
A kuɗi kan ai daɗi gare su.
Yadda kika san nawa haka nake ji, na san da su a cikin ɗakin.
Ai kuɗi su daɗi gare su. Eh, daɗi ne da su ko da a ce na ajiya ne.
Ɗan ɗaga mu gani.
Ai in ɗan ƙara dai ko kuma in ɗan je daga waje ne, saboda kin san shi mai ajiya idan yayi ajiya ko ba haka ba kar in gane miki wajen ajiyar taki. An ɗan je daga waje. Eh. An ɗan je daga waje. In kin dubo ki a abin.
Allah ya saka wa wannan wanki.
A'a. A'i. A'i. A'a. Ana ta nan kenan.
Wallahi. Ke ƴar halak ce, yanzun nan nake so na kira ki in sanar da ke na san. Ai yanzu nake so na kira ki in sanar da ke na sato kuɗin nan. Amma ina ta kiran ki wayar ba ta shiga, ban san me yasa ba.
To ai ni ma na kira wayar taki, na kira wayar taki, na ji shiru. Yanzu ina shigowa gidanku sai na ga a jikin bangon an rubuta ko an sa 'yan haya ne ko kuma an sa gidan a kasuwa, ni kuma kawai sai na yage takardar na tukubi can na ganta a falo tana ta yin wani abu sai ka ce mahaukaciya. Kin sato kuɗin? Ai ɓarau! Na manta. Ya au ya guri au shi an daina faɗan wannan. Ki ce mugun ajiya aka yi masa. Wannan kuɗi haka ike daidai. To kin ga wannan naira 50,000 ɗin sai ta biya shi, dan da shi ne za a yi ta saka ta a bala'i kala-kala. Yanzu kuma abu na gaba.
Sace takardun gidan nan.
Au! Shi kenan yanzu Ci gaba zaki da ƙoƙari har lokacin da zaki samu ki sato takardun gidan nan. Kina sato takardun gidan nan, shikenan kawai maganan barin gidan nan.
Kar ki damu. Yacce kike so haka za a yi. Yanzu dai bari na baki kayan da na wanke ki dan shanya min, sannan kuma mu zuba ido mu ga aika aikar da
To ai baki ɗaure kayan.
Aikata alkhairi shine zaka ga alkhairi. Wanda ya
Ɗauraye ɗauraye kayan. Maza. Ai dole in je in miki shanya. A a a a.
To kai siriri. Wanda ya babba shine za ya ga mummunar makoma. Makoma.
Kaga haka, eh, kaga haka, ƙwarai, eh, kaga haka, wai malam kaga haka, eh, kaga haka, wai malam kaga haka, eh, kaga haka, shin malam kaga haka, in ana haka raina ba shi ɓaci, in ana haka ranka ba shi ɓaci, in ana haka raina ba shi ɓaci, kuma bani gudun komi a yi shi, in ana haka ranka ba shi ɓaci, liƙin nerori manya manya in ana mini raina ba shi ɓaci, in ana haka ranka ba shi ɓaci, liƙi na daloli manya manya in ana mini ba matsala gare ni, in ana haka ranka ba shi ɓaci, in ana haka Allah sa a ƙara domin ba matsala gare ni, in ana haka ranka ba shi ɓaci, liƙin nerori manya manya Allah ya yi mini arziki, in ana mini ban cewa a daina.
A'a. Ya za ka kashe mu waƙa ta dan Allah?
Ya kamata ki dakata da rawar nan haka gaskiya. Dan za a iya samun matsala.
Ka san me? Daɗi na da kai wallahi ba ka rabo da zolaya. A duk lokacin da nake cikin yanayi mara daɗi, idan na kunna waƙa na rawa, sai in ji abin ya ɗan ragu. Saboda irin ciwon kan da abokin Dini yake bani, kwata-kwata ya ƙi amince min. Sam na kasa gano menene matsalarsa.
Ai gaskiya Dini kan ba wani haɗin kai da zai baki. Saboda ni na san Dini baya bariki. To amma tunda yana son ki, me yasa ba zai hana ki aure shi?
Aure?
Makoma.
Haba. A gaskiya ni yanzu ba aure ba ne a gabana.
Makoma.
Ko kuma wata soyayya. Barikin ce kawai.
Makoma.
Kuma na ga kai abokin sa ne. Kuma kai kaɗai ne zaka iya shawo min kansa har in cimma burina.
Makoma.
Me zai hana ka yi min haka?
Ba haka ne ba. Abokina ne kuma zan iya taimaka miki wajen shawo kansa. To amma fa kin san a garinmu ba aikin banza. Ni idan na taimaka miki, ke kuma ta ya za ki taimake?
Haka ne. Ka faɗi duk abin da kake so.
So nake ki mallaka min kanki. Kin ga ke ma idan kika mallaka min kanki in return, sai ke ma in taimaka miki wajen mallakar Dini.
Haba Najib. Wannan buƙatar taka ta yi tsauri da yawa. Kada fa ka manta Dini abokinka ne, kuma ni budurwar shi ce. Ya za a yi ai haka?
Makoma.
To me abin tsauri a wannan magana? Ke fa da bakin kika ce bariki.
Makoma.
To kuma kin san bariki dama ai ta gaji cin amana, butulci, yaudara da sauransu. Ba wani abu ai. Kawai ki cire duk wani tsoro daga ranki, ki manta da magana wai Dini wai abokina ne ko wani abu. Kawai ki zo mu huta. Mu huta daga ni sai ke, ba a goshi za a rubuta ba. Eh.
Makoma.
Kuma fa magana ka haka ne. Domin masu iya magana sun kan ce wajen biyan buƙata rai ba a bakin komai yake ba.
Ɗan gari kenan.
Makoma.
Kai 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 kai.
Wannan lafiyan ta kuwa?
Kai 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 kai. Wish.
Ni ba ma wannan ba. Ka ga yadda ta ƙura min ido sai ka ci wata mayya?
Gulma ce kawai.
Kai ni ban ma yarda da matan nan ba fa, ya kamata mu je mu ga abin da za ta yi a wajen.
Wallahi tallahi sai an biya ni kuɗi na.
Me ya faru?
In ban da rashin mutunci har gidana, har a cikin gidana a zo a ɗauke min kuɗi na. Kuɗi ƙanwata da ta bani ajiya.
Eh?
Wani munafikin ya je ya shiga cikin ɗaki na ya je ya ɗauke min kuɗin.
Ciya!
Ni da gidana a cikin gidana don tsabagen rashin mutunci da iskanci za a ɗauke min kuɗi. Wallahi tallahi a fito min da kuɗi na. Duk wanda ya san ya ɗauki kuɗin nan wallahi ya fito da shi yana son zaman lafiya wallahi.
Hajjaju, wai me ke faruwa ne? Ki mana bayanin da za mu fahimta.
Amma ai ba da kurman baki nake muku maganar nan ba. Da Hausa nake muku kuma duk gabaki ɗayan ku ba wanda ba Bahaushe a cikin ku ba. Saboda haka abin da nake magana a kai shine a fito min da kuɗi na da aka ɗauke na da aka je aka sace a cikin ɗaki.
Wayo Allah, na shiga uku na lalace. Yanzu me zan je in ce wa uwar ɗaki na, me zan gaya mata? Dan Allah ku taimaka ku fito min da kuɗi na duk yadda za ku yi. Ku fito min da kuɗi na, ni ba abin da yi min zafi, ni ban san asara ba. Ni ban san asara ba.
Kwantar da hankalinki. Ai kuɗinki dole su fito. Barauniya ƙwaya ɗaya ce a cikin gidan nan kuma kowa ya san ta.
Tana nan?
Aha.
Sosai ma, barauniyar ma ba wanda bai santa ba. Don haka ta fito wa mutane da kuɗi sun ba haka ba yanzu nan mu mata tsirara mu kora ta waje wallahi.
To ƙananan 'yan iska masu yawo da buhun sharri. Ku fito ku ce ni na ɗauka mana, me kuke ta wani kwana-kwana kuke kumbiya-kumbiya, in ba tsoro ba ku faɗa mana.
Da Allah ku dakata, ya isa. Duk wannan hayaniya a dakata, ke A'i bai kamata ki kira Ziza da ɓarauniya ba. Saboda a duk cikin munanan halayenta da na sani, babu sata ko kuma ɗauka abun wani.
Ka ji ɗan renin hankali. Ni kaɗai ce na yi magana? Atika ma ina ta yi magana saboda kana son Ziza, wato ga ƙaramar katanga mai daɗin tsallaka ko?
To wa ma ya kira sunan budurwarsa? To. Ke wa ke da suna, kina zare kike ko wane?
A igiya ce.
Wa ya kira sunanki? To ina ganin kila wannan yana ɗaya daga cikin halayyanki shi yasa kika tsaro.
Kai kun ga da Allah ku dakata, ba na son rashin iya shegiya da kuke yi wa mutane, kun gane. Saboda ni ba karamar yarinya ba ce. Kun gane nan idan da na taɓa yin aure duk cikin ku da ba wanda ban haifa ba. Saboda haka kawai ku fito min da kuɗi na.
Kuɗin ki kuma ajiya. Ajiya. Kawai dai a san mafita wai tsaya ina Idi yake ne?
Eh ko Idi baya wajen nan.
Me za ku yi masa Idi?
Ya fito man.
Ni shi ma gara ya fito a zo a yi da shi.
Kun ga abin da nake so kowa ya shiga ya je ya fito min da kuɗin hayarsa.
Ubulayi.
Yawwa, in kuka haɗa min kuɗin haya a cikin na ni na biya bashi a fito min da abu a bani.
Ubulayi. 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 Shanya nake yi ni dama. Ajiya.
Zan buge ki wallahi.
Wallahi.
Ai ba sai ka biya kuɗin haya.
To, ikon Allah. Kin dai ta kunya wallahi, wai ɗan cikin ki kike soyayya da shi. Ai na ma ji labarin cewa wai kun yi auren sirri ke da shi. Amma kin san wani abu? Kin yi ta banza dan ni kaɗai yake so wallahi.
Ji ta da Allah. Sakare. Ji wannan abu gabaki ɗaya kamar a kiɗe ta da koko.
Wallahi ba kuɗi na ba ne, ban san ya za mu ƙare ba.
Ji wannan ita kuma wannan sakar iya za ta sa jini na ya hau. To da na ce kuɗin ki ne ko an ce da ke kuɗin shi kenan an cinye miki da abin da nake. Shegiya ma ce har yanzu haukan na nan. Dini zo mu tafi Dini.
Uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya da ke, na zo gidanki kika kore ni, kika karɓe mun kuɗi, to ke ce baki san abin da kike ba. Ke ma sai na gama da ki. Yadda kika gama da kowa ke ma sai na gama da ke haka. In dai ni ce.
Makoma, makoma.
To wai dan me ma zan damu don wata taso Dini?
Guji mummunar makoma kar da kayo sharri. Makoma mai kyau ita ce tafi alkhairi.
A gabana wata take nuna masa kulawa. Shi ko a jikinsa ma ko irin ƴar karan nan ma bai min ba.
Ba komai, na san abin da zan yi. Kuɗin hayan ma a cikin kuɗinsa zan ɗauka na biya. Shi ma ba kuɗi ba ne duk wannan wahalar da na yi.
Ke kuma a ina kika samu wannan novel ɗin?
Kada ki rena min hankali mana. Duk da cewa ban buɗe na karanta ba, ai na tabbata wannan ba novel ba ne. Ba ni ma in gani.
A'a, a'a. Tunda baki yarda da cewa na ce miki novel ba ne, bari in kira A'i ta zo ta yi mana shaida ta raba mu da gaddama. A'i!
Yaya.
Zo, dan Allah zo. Na ce wannan ba novel ɗinki ba ne da kike nema?
Ai ko dai, wannan ai novel ɗina ne da aka sace. To duk da dai ma an gan shi, ba sai na san wanda ya sace ba. Good night.
Ke! Menene a hannunki?
Makoma, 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 makoma. Eh, aikata alkhairi shine zaka ga alkhairi. Wanda ya sharri lallai bayin tasiri. Mai gina rami na mugunta to kai siriri. Wanda ya babba shi ne za ya ga mummunar makoma. Makoma, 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 makoma. Ka zam nagari to za ka wuce haɗari. Komai na duniya zai zamto labari. Guji mummunar makoma kar da kayo sharri. Makoma mai kyau ita ce tafi alkhairi. Makoma, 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 makoma,